Ya bayyana cewa komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal hakan na nufin komawa ne domin zira ƙwallaye sanye da wannan rigar da kuma tare da wannan Tambarin a gaban dukkan magoya bayan mu na Arsenal. Furcin ɗan wasa Victor Gyökeres bayan an tabbatar da komawarsa Arsenal a hukumance, ya ƙara da cewa ba zan iya jira ba, ina saurin ganin na fara buga wasa a wannan ƙungiyar domin hakan zai zama abin ban mamaki. Victor Gyökeres ya ƙara da cewa lokacin da na buga wasa da Arsenal a kakar wasan da ta wuce, na tabbatar da cewa Arsenal ƙungiya ce mai ƙarfi kuma akwai matuƙar wahala buga wasa da ita. Ya ƙara da cewa na ji a raina cewa Arsenal ita ce ƙungiyar da ta dace da ni, shi yasa kawai na so na zo ƙungiyar fiye da komawa ko ina. A nan kuma an bayyana burin ɗan wasa Vinicius Jr idan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine ya samu adadin albashin da ɗan wasa Kylian Mbappe yake samu. Sai dai duk da haka, hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid an bayyana cewa ba za ta bashi adadin kuɗin da yake so ba, ko da kwa ɗan wasa Vinicius zai nemi barin ƙungiyar ta Real Madrid, in ji ɗan jarida Anton. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Alexander Isak ya ce a'a ga maƙudan tayin ƙungiyoyin Saudi Arabia, inda ɗan wasan ya bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kawai yake so ya koma. Isak ya riga ya yi watsi da manyan tayi daga Saudi Arabia duk da manyan kuɗaɗen albashi da aka yi masa tayin. Har yanzu dai babu wata tattaunawa da take gudana tare da ƙungiyar Al Hilal a wannan matakin. An bayyana cewa daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Andrea Berta na yin binciken yadda zai iya siyar da ɗan wasan gaban ƙungiyar Gabriel Jesus a wannan bazarar, bayan da ƙungiyoyin Turai da na ƙasar Brazil suka yi tambaya game da yanayin iya ɗaukar ɗan wasan gaban. An tabbatar da cewa tuni ɗan wasa Jules Kounde ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa Yunin shekarar 2030, in ji ɗan jarida Fabrice Hawking. An bayyana cewa Barcelona tana ɗaukar Kounde a matsayin ɗaya daga cikin mahimman 'yan wasanta a kulab ɗin kuma masu makoma a yanzu da kuma a nan gaba. Rahotanni da dama sun bayyana cewa David Alaba baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan bazarar. An bayyana cewa ɗan wasan bayan yana son ci gaba da zama a kulab ɗin na Real. Sha'awarsa a bayyana take yin fafata wasa domin samun gurbinsa, yin wasa da kyau sosai kuma yayi ban kwana mai kyau kamar yadda ya cancanci hakan a ƙungiyar, inji jaridar Marca.